Da kanshi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sunana Abdulaziz Abdullahi.
Abdulaziz Abdullahi, daga ina?
Garin Kano.
Daga garin Kano. To ka bashi shi ma ya gabatar da kanshi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sunana Abubakar Muhammad.
Abubakar Muhammad, daga ina?
Daga garin Gombe.
Gombe. To ka bashi abin magana. Za ka ɗan yi haƙuri ka cire gilashinka.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sunana Umar Muhammad Yahuza.
Daga ina?
Daga garin Kano.
Daga garin Kano.
Na'am.
To a ba baba shi ma abin magana. To baba, sunanka?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sunana Muhammad Abubakar daga Gombe.
Daga Gombe.
Na'am.
Masha Allah. Baba, tun da kai abin magana yake hannunka, za mu fara sauraron ka. Menene korafin da ya taso daga tun daga garin Gombe ka zo Abuja?
Kwarai kuwa. Yau kwana na 4 a garin nan.
Kwananka 4.
Insha Allah.
Ya aka yi kasan da wannan gida da kuma shirin Brekete Family?
Wallahi alkhairin ku ne ya shiga gare mu, muke ta bibiya. Muke kallon irin ayyukoki da kuke aikatawa na alkhairi da taimakon al'umma waɗanda aka zalunta. Don haka muke kallon shirye-shiryen, har ni kusan shirin da kuke baya abu nan zan iya ba da tarihin abubuwa da yawa wadda kuma aka yi a wannan gidan, kuma aka ƙwato wa mutane haƙƙinsu, wanda kuma muna wannan gidan fatan alkhairi da shi Dr. Ahmad Isa, Allah ya saka masa da alkhairi. Ni tun ina jin tun shekara 20 da suka gabata ina kallon program ɗinsa da yake na turanci a Lagos. Don haka nake bibiyar kuma har yau ɗin nan, kuma sai Allah ya hukunta a yanzu wannan abun ya faru da ni, na ce to bani da zama saboda irin zaluncin da aka min, na ce to ya kamata in shigo wannan gidan don in nemi a kwata min haƙƙina da kuma sauran jama'a. Wa'annan bayan Allah shigowa na biya su saboda duk abunmu guda ɗaya ne, kuma mutum ɗaya ne ya mana wannan zaluncin, shi yasa muka taho gaba ɗaya. Yanzu Allah ya hukunta kuma kuka karɓe mu.
A nan kuka san juna ko kuma kun san juna a wani wuri?
Daga matsalar da ta faru ne sai kowa yake neman mafita, ta wannan gurin muka samu muka ma'ana muka san junanmu.
To baba, muna jin ka.
Na'am. Kamar yadda na gabatar muku cewa sunana Muhammad Abubakar daga Gombe. Akwai wani mai suna Nazifi Sale Idris wanda yake Kano. Akwai ɗana Mustapha Muhammad wanda a shekara ta 2023 ya biya aikin umara nasa na karan kansa, zai tafi da shi da abokansa ta ɓangaren shi Nazifi Sale Idris. A wannan lokaci da suka je, sun je sun yi umara successfully, suka dawo babu matsala. Daga wannan gurin shi Mustapha da ya ga asalin irin yadda shi Nazifi ke gudanarwa a kamfaninsa, saboda ya ga kamfaninsa yana da rijista da komai, don haka ya zo ya ce yana da sha'awan wannan harka ɗin.
Me sunan kamfanin?
NH Nazifi Dubai Travel Agency. Ina ganin haka ne in ba na samu abun nan ba. So daga wannan lokaci Mustapha sai bayan dawowansa sai ya same shi har ofis ɗinsa, ya ce ina da sha'awan wannan abun amma zan tallata wa mutane na. Sai Mustapha ya dawo Gombe ya fara tallata wa mutanensa.
Ɗanka Mustapha bayan ya dawo daga tafiyar sai je ya samu shi Nazifi.
Shi Nazifi.
Sai ya gaya mishi cewa ya ji daɗin tafiyar.
Eh.
Muna jin ka.
Saboda irin tarbarsa da su wato ɓangaren shi Nazifin kenan suka yi masa da sauran abokansa. To da ya dawo sai ya same shi har gida, ya ce a can ofis ɗinsa kenan a Kano, sai ya ce masa to ina da sha'awan wannan abun amma ina zan tallata wa mutane, ni ma ina so in buɗe wannan kamfani ɗin. Mustapha ya zo ya buɗe kamfaninsa wanda sunan kamfaninsa shine MB Lugga. Ya zo ya buɗe kamfaninsa ya fara zuwa wajen Nazifi, da ya tallata wa mutane, mutane kuma suka fara saya. Sai ya sayar masa da tiket na mutane wajen 150 da biza, sun je sun dawo successfully. Su suka tallata min, su suka tallata Mustapha. To ana cikin wannan daga 2023 zuwa 2024, a nan ne ya samu wa'annan mutane mutum 150 duka zuwa 2024 ɗin kenan. To a ciki sai shi Nazifi sai yake gaya masa akwai tikate a azumi ya kusa, amma akwai tikatai da kamfanoni suke bada wato bonus, mai ake kiransa wato bonus haka, wanda tikatin ma'ana sauƙi ne suke da shi akan Wanda ba na wannan lokacin ba.
Garaɓasa suke.
Eh, garaɓasa kenan. To al'adan kamfani kuma suna da wannan. Shikenan, sai Mustapha da ya ji, sai ya zo ya tallata wa su mutanensa. To an tallata shi kuma an ga cewa lallai wurin yana da kyau. To sai mutane suka rinka sayan tiket a wajen Mustapha, ma'ana suna ba wa Mustapha kuɗi, yana ba wa Nazifi. Ya babba wa Nazifi kuɗaɗe dai da yawa, don gaskiya baran iya adadin yawan mutanen ba. To a taƙaice sai ya saya wa mutane tikatai. Ya zo lokaci dab ya ba su tikatin gaba ɗaya. Tikatin da ya ba su, ya ba su tikatai, kowa ya duba ya ga ba matsala a wannan lokacin kenan. To ana ciki sai dab da lokacin biza ya sai ce to biza ta kusa, dama biza tana ɗaukan wata 3 ne. Sai ce to maza, biza ta kusa, yanzu a tattara mutane a bada kuɗaɗen biza. Mustapha Sidil ya gaya wa mutanensa, suka ɗauki kuɗaɗen biza suka bashi. Ya sake ɗaukan kuɗaɗe ya bawa Nazifi. Duk wannan kuɗaɗe da Mustapha yake sawa na tiket da na biza, duka akwai wannan resitai wadda mu muke da su, wadda shi Mustapha dama ya ajiye a abun nan ɗinsa. So don haka a wannan lokacin bayan ya bayar, sai azumi ya zo. A wancan lokacin, saboda Allah kuma sai jarrabi al'umma, a wannan lokacin Saudi bata ba da biza mai yawa ba.
A wani shekara?
A 2024.
20 Shekara ta 2024.
2024. Shekara ta 2024.
Shekara ɗaya kenan.
Yawa, da ya gabata.
Na'am.
Yawa, a wannan lokaci sai shi Nazifi sai ya sama wa Mustapha mutum 60. Sai ya kira Mustapha ya ce to yanzu na kama gidaje, za mu kama gidaje, amma yanzu kuɗin da yake hannuna sun ɗanyi ƙasa, ka nemi miliyan 20 ka kawo. In ka kawo, a dalilin gidajen kai ma akwai wani percentage da zan cire maka banda wannan wanda suka yi na tikatai da na biza kenan. So Mustapha ya ɗauki naira miliyan 20 ya bashi, suka yi rubutu, wanda asalin abin da suka yi rubutun yana nan a agreement da suka yi da shi Nazifi, akwai inda suka sa hannu. Ya ɗauka ya bashi. To da ya bashi sai ya ce to yanzu lokaci sai ya zo na shi asalin lokacin tafiya ɗin. Akwai dama schedule da suke kowane mutum, mutane suka haɗa mutane schedule na yawan mutane, kowane rana akwai mutanen da za su tafi. Sai ce to Mustapha, bari yanzu kai ka yi ƙoƙari tun da kana da biza, mutanen ka maza kar ya zama su je baka nan, maza ka tafi Saudi Arabia, ga gidajenmu wuri kaza da wuri kaza da wuri kaza. Mustapha sai ya tafi. Mustapha yana can yana karɓan waɗanda su aka samu bizar su. Wasu da ba su samu biza ba, su suna da buƙatan tafiya, sun tabbatar su waɗannan Nazifi bai sama musu biza ba ta gefen Mustapha kenan, sai suka samo biza a wasu wurare. In suka zo za su hau jirgi, sai su ga cewa an sauke tiket ɗinsu, ma'ana an yi cancelling ɗin tiket ɗinsu. To sai a kira Mustapha, yana Saudi, sai ya gaya mutane shi bai san da wannan matsalar ba. Sai ya kira Nazifi. Nazifi, ya aka yi, wani ya zo zai hau jirgi an ce? Sai ce a'a, za a yi gyara, matsala ce. Da haka sai rinka yaudarar Mustapha. Mustapha yana can. To da ya ga abun ya yi yawa, an san yana nan, waɗanda irinmu, iri na misali, bayan lokacin ya ƙure, ni a matsayinsa na baban Mustapha, sai a zo har gida a same ni.
Ya haƙuri baba. Ka ba a hankali baba. Ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri. Rachel, a kawo baba ruwa ya sha.
A lokacin mutane suke zuwa.
Kina ji? Ba sha abin maganan.
Ba matsala.
Ki kawo ma baba ruwa. A je a siyo, a kawo ruwa, a kawo.
Mutane suke gida zuwa gidana, ina da mutunci, amma dalilin wannan abu mutane da yawa sun gani da rashin mutunci. Wannan shine tashin hankali na. Ba wata al'umma da zan zo in zauna da su ban jagorance su ba. Wannan shine dalili. To daga wannan lokacin a kira Mustapha, sai ya kira ni, na sai in kira Mustapha, me yake faruwa da wani? Sai ya ce wallahi bai sani ba, shi bai san me yake tafiya ba, amma bari in kira Nazifi. Sai ya kira Nazifi ta yaudaransa. Nazifi da ya ga pressure ta yi wa Mustapha yawa yana kiransa, sai ya yi ƙoƙari maza sai ya hau Jirgi sai ya tafi Saudi. Yana zuwa Saudi sai ya ƙi yadda ya haɗu da Mustapha. Da abun ya min yawa, sai na kira Mustapha, na ce wa ya san Nazifi yana da iyaye? Ya ce yana da su. Na ce to a taimake ni a haɗa ni da su. Aka kira, akwai mai suna Imrana, akwai Husaini abokinsa, su ne suka je umran tare. Muka je wajen baban Nazifi. Kafin mu je wajen baban Nazifi, akwai wani mai suna Alhaji Abbas. Dama shi Nazifin ya yi ƙaryan cewa shi mai gidan Nazifi ne. Na je gurinsa direct, na same shi, na ce masa ga abin da yake faruwa. To a lokacin akwai wani mai suna Hamza wanda Mustapha ya sayar masa da tikatai, shi ma an sauke tikatan gaba ɗayansu. Kuɗin yana da yawa, wajen miliyan 100 da wani abu. Aka sauke tikatan. Sai na kira Hamza yana Kano, na ce don Allah taimake ni ka zo ka same ni wajen shi Abbas. Sai Abbas kwatanta masa wurin, sai muka haɗu. Na ce ka taimake ni mu je wajen baban Nazifi. Muka je wajen baban Nazifi. Muna isa, Allah ya taimake mu, muka samu baban Nazifi a gidansa. Muna sallama, sai ya ce daga ina kuke? Sai na ce masa ni daga Gombe nake, ni ne baban Mustapha. Buɗan bakinsa sai shi Allah sarki Mustapha mutumin kirki, ya kawo Nazifi customers. Sai na ce baba, ba gurin magana take ba, akwai matsala, abin da ya kawo ni gurin ka kenan. Ya ce me matsalar? Sai na ce akwai matsaloli na ɓangaren tikatai da Mustapha ya sayawa, ga wannan shaida ne, ya zo da tikatansa an sayar masa, shi ne shaida, ya zo da tikatin gaba ɗaya a cikin wani emblem haka wajen ƙwaya 100 da wani abu. Ya nuna wa baban Nazifi, shi Hanza ya nuna masa, shi wa'annan tikatan duk an sauke su, kuma ga customers ɗinmu sai sun je za su hau jirgi sai a sauke su. Sai Alhaji Abbas ya gaya baban Nazifi, Sale Idris ya ce ni na san Nazifi da jimawa, amma shawarin da zan baka, ira Nazifi ka gaya masa ya haɗu da Mustapha tun da suna Saudi, za su warware matsalansu, ba wanda zai shiga. Wannan shine shawarin da za mu baka.
Ha baba, ga ruwa za a baka ka sha, ka sa abin ka ji ƙaran buɗe ruwan. Ka ji ƙara ya buɗe? To, ka sha ruwan baba a hankali. Yawwa, a hankali baba. Allah ya sa mu dace. Wato, idan mutane suka ji adadin kuɗaɗen shine za a fahimci me yasa baba yake kuka. Kuma yana da zafi a ce inda ake ganin girmanka an zo an daina ganin girmanka saboda wani dalili wanda ƙila baka aikata ba. Yana da zafi sosai. Baba, muna jinka.
Na'am, sai shi Alhaji Abbas yake cewa ka gaya wa Nazifinka tunda yana Makka, Mustapha yana Makka, kuma kai ka san gidajen da kuka kama, ya same shi su warware wannan matsalar su ya kansu, mu ba ma sai mun shigo ba. Ya ba shi wannan labarin. Sai shi to ku yi haƙuri, zan kira Nazifi kuma in Allah yadda za su haɗu. Na ce to na gode. A lokacin sai ya ɗauke mu zai raka mu, sai yake gaya min wata kalma wadda ni hankalina bai kwanta da ita ba.
Shi mahaifin Nazifi.
Shi mahaifin Nazifi. Don a tun a lokacin na samu abun bai min ba. Ya ce akwai wata mata, amma bai gaya min sunanta ba, ita ne take karɓan kuɗi na visa ta ɓangaren Nazifi, ta riƙe kuɗin take yaudaran Nazifi. Sai na ce to ni abin da nake so, tun da wannan magana mun yi ta, ka yi haƙuri ku sai da za ku yi. Sai to ai matar wai tana da tare da manya ne, amma yanzu akwai wasu malamai da na ɗauka na bawa kuɗi a Maiduguri, suna nan suna masa roƙon Allah. Buɗan bakina na ce ba wannan layin nake so ba, saboda dalili shine roƙon Allah ba zai taɓa amfani akan wanda yake zaluntar mutane ba. In ɗanka ya haɗu da Mustapha ba sai an je ga wannan al'amarin ba. Ni kawai shine magana da na faɗa masa. Na ce ta taimake ni su haɗu, in suka haɗu wallahi za su warware. To a wannan lokaci muka tafi, ya ce in yi haƙuri. Na ce to zan kwana, zan zo in ji me kuka yi da Nazifi. Washe gari na je na kwana a inda na zauna, na je wajen wasu ɗan uwan shi ɗaya daga cikin Husaini, muka kwana a wurin. To da dare ƙarfe 1 Sai Nazifi ya kira ni a waya. Dama kuma baya ɗaukan wayata bayan mun fara wannan abun da ya tabbatar cewa abubuwa sun fara zafi. Sai ya kira ni, buɗan baki na sai na ce masa, Nazifi? Ya ce min eh. Na ce, yanzu Nazifi, kai zaka ci amanar Mustapha? Na ce, wallahi in ka ci amanar Mustapha, amanar Mustapha za ta ci ka. Ni abun da na gaya masa. Sai ce, baba, ka yi haƙuri. Duk ina da voices ɗin da muke yi da shi.
Ka yi recording?
Na yi recording. Na ce masa, ka ji tsoron Allah, ka sa ni a masifa, ka sa ɗana a masifa, yanzu haka ya kasa dawowa Najeriya. To da Mustapha ya ji ya ga yana don da aka gaya masa yana wurin, Mustapha ya neme shi ya je Madina ya sake dawowa Makka, shi Nazifi ya gudu ya je Madina. Ƙarshen ta da ya ji labarin muna ta neman sa, maza maza akwai abokan na a wurin, har ma sun yi target duk inda Mustapha ya tafi za su tafi da shi don su kama Nazifi. Wala Nazifi da ya ji wannan labarin sai ya tafi Cote d'Ivoire. A take Mustapha da ya tabbatar ya samu labari ya tafi Cote d'Ivoire, Mustapha ya hau jirgi ya tafi Cote d'Ivoire. Da ya je gurin sai ya sake ya ji labari still, tunda akwai yaransa a wurin, sai ya sake guduwa sai ya dawo Najeriya. Mustapha ya sanar yadda zai yi, sai na ce masa ya dawo. Mustapha sai ya dawo. Yana dawowa, waɗanda suka kai ƙaran Mustapha maza sai suka kasa haƙuri. Wannan ya kira Mustapha ta nan, aka zo aka kama Mustapha. Waɗanda suka kai ƙaran Mustapha akwai
Kar ka kira sunansu ba.
Yau, na'am.
Kar ka kira sunayensu.
Na'am. To shikenan, na'am. Akwai wanda suka kai ƙaran Mustapha a dalilin kuɗaɗen da su suka biya, don ba wanda za su riƙe sai Mustapha, saboda shi suka sani. To
Dalilin da yasa na ce kar ka kira sunayensu,
Na fahimta. Na fahimta.
sun ba ma Mustapha kuɗaɗensa, haƙƙinsu ne su bi haƙƙinsu ne su bi kuɗaɗensu.
Haka ne. Wannan gaskiya ne, wannan gaskiya ne. Wannan gaskiya ne.
Yawwa, bai kamata mu kira sunayensu a nan ba.
Wannan gaskiya ne.
Yawwa.
Wannan gaskiya ne. So a wannan lokaci aka kama Mustapha, aka tsare wata 3.
Yanzu da kama Mustapha wata 3.
Da kama Mustapha, eh.
Yanzu Mustapha yana ina?
Yana prison.
An kulle shi.
An kulle shi. Ba abun da bamu ba, belinsa mun gaza.
Baba, iya sanin ka kuɗaɗen nan da kuma rasitai da ka tura mun kafin mu shigo ɗakin shirye-shiryen nan, duka kuɗaɗen Mustapha da ke hannun Nazifi nawa ne?
Miliyan 700 da wani abu.
Baba, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri baba, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri.
Ban san ta inda zan samu kuɗi mutane mu biya ba. Muna roƙon wannan gida ta taimake mu, ta bi kadunmu. Muna da shaidu. Duk wani abu na abun da ya zama shaida akan mun sa ma Nazifi kuɗi, muna da shi. Amma baban Nazifi yana ɗaya daga cikin wanda ya taimaki Nazifi wajen zaluntar mu, sakamakon abin da mu muka gani. Wa'annan za su ƙara muku bayani irin abubuwan da yake tafiya. Muna fata don Allah a taimake mu, a bi kadunmu domin mu samu sauƙi.
Baba, ka bani kusa da kai abin magana. Ka yi haƙuri. Sunanka?
Sunana Umar Muhammad Yahuza.
Daga ina?
Daga garin Kano. Daga garin Kano.
Yawwa. Menene naka ƙorafin?
Yawwa, ni ƙorafina akwai lokacin da tun Disamba 2024 na biya kuɗin umara a gurin Nazifi zan je.
Nazifi wa?
Nazifi Sale Idris.
Nazifi Sale Idris.
Idris.
Kai ma shi ɗin ne dai?
Shi ɗin ne. Na biya kuɗin umara da biza da tiket na mutum da iya nawa ni kaɗai. Allah ya taimake ni na je lafiya na dawo lafiya a lokacin. Da dawowa ta sai na ce ina so in biya wa mahaifiyata, in biya wa mahaifina, in ƙara biya wa kaina. Sai ce to ba matsala, sai ya faɗa min kuɗin, na ɗauka na biya shi. Sai wasu abokan kasuwanci na wanda muke tare da su suka ce suna so su biya, tunda na je sau ɗaya lafiya na dawo lafiya, suna so su biya ta hanya ta. Okay.
Kalla, kana ji, za ka riƙe shi haka.
Haka?
Eh.
Suna so su biya ta hanya ta. Suka tura min kuɗin su, biza mutum 20, tiket mutum 12. Na ɗauka na tura Nazifi kuɗi na.
Nake jira ya bani ticket, sai ya tura min ticket, amma duk fake ne. Wallahi sai an tashi za a tafi, sai an je airport a dawo da mutum, ni kuma a zuwa ɗaga mu hankali a ce sai na biya kuɗi. To haka muka ta fama da shi. Mahaifinsa ya zo ya same ni, yake cewa in zo mu je gurin lauyansa. In muka je gurin lauyansa a san yadda za a yi dan a yi ƙoƙari a biya ni kuɗaɗe na, in biya mutane kuɗin su.
Mahaifin Nazifi ya zo ya same ka?
Mahaifin Nazifi.
Shi ya zo ya same ka a inda kake?
Shi ya zo ya same ni.
Ya aka yi ya san ka?
Sai ya zo. Yauwa, saboda ni inda ofis ina yake a kusa da ofis ɗin Nazifi yake a kasuwa. Da ya kira ni muka tafi gurin wani barista Tajuddin Funsho. Shi ne yake cewa saboda mu in muka kira Nazifin baya ɗaga waya. Amma shi idan Funsho ya kira sa yana ɗaga waya. Da ya ɗaga waya nake yake faɗa mai ga abin da ya faru, ga abin da ya faru. Sai yake faɗa wa Funsho ɗin zai bani kuɗi na insha Allah rana kaza, kuma in ma gyaran tiket ne da biza zai mun. Na ce to Ubangiji Allah ya kai mu lokacin lafiya. Lokacin ya cika, na ƙara komawa, Funsho ya kula ni. In na kira sa ya daina ɗaga min waya. Na ƙara komawa daga baya, na je na same shi a ofis ɗinsa. Sai ya ƙara kiran Nazifi yake cewa ai ya ce zai gyara, ba shi da kuɗi ne, kaza kaza. Duka dai muka ta yin wannan abin. Ƙarshe mutane suka zo suka sani a gaba. Duka na rasa ma me yake mun daɗi a rayuwa. Yanzu nake gaya maka, yanzu a halin da nake ciki kullum barazana ake za a kama ni, za a mimmi akan kuɗin mutane.
Wa ya haɗa ka da Nazifi?
Nazifi makocina ne, a sama yake, a kusa da ofis ina yake a kasuwa.
Wace kasuwa?
Nan Ibrahim Taiwo Road, Gadan Gami Plaza.
Shi ya haɗa ka da Nazifi?
Yau a gidan da nake sai na ga Nazifi yana harkar traveling. To ni kuma da ba traveling nake ba, ina yin business ina ne a wurin. To saboda na ga makocina ne, na biya kuɗin umara ta gurinsa. Sai wasu ma suka ce suna so su biya, na ce to gashi su zo su biya ta gurinsa. Suka bani kuɗin sa na ba su akan zai mana ticket da visa. To wallahi ƙarshe ma sai dai mana visa fake guda biyu. Akwai wanda ya suka je Maka aka kama su, aka ɗaure su da ƙyar da ƙyar da Allah ya taimake mu.
A cikin mutanen da
A cikin mutane da na haɗa shi da Nazifi. Da ƙyar da ƙyar Allah ya taimake mu suka ƙara siyan ticket aka dawo da su Najeriya. To har yanzu duka kuɗaɗen mu duka yana gurin Nazifi, naira miliyan 24.
Naka naira miliyan 24?
Duka kuɗin naira miliyan 24 abin da ya kama kenan. Har yanzu suna gurin Nazifi. In na kira shi baya ɗaga min waya, in na kira shi zai kashe min waya. To gaba ki ma yanzu yayi blocking ɗina, daina kula ni a yanzu haka.
Shikenan. Shikenan naka.
Shikenan abin da ya faru tsakanin da Nazifi.
Ɗauki abin magana. Allah ya sa mu dace.
Amin malam.
Sunanka?
Sunana Muhammad Isa Rabeji.
Muhammad Isa.
Isa Rabeji.
To za ka ɗan ɗaga muryanka da Allah.
Okay. Ni mutumin Katsina ne, ni haifafan ɗan Katsina ne, amma kasuwanci ya kai ni Kano na harkar travel and tours. Ni travel agent ne. So harkar travel and tours harka ce wadda kana da abokan yinta, wanda kafin ka shiga harkai za ka iya samun abokai wanda dole sai wani ya saka ka a layi. Ba lokaci guda za ka ce wai ka bugi ƙirji za ka fara ba. Idan mutane sun baka aiki, dole sai ka nemi wanda za ka ba aiki. So ta hanya
Yanzu mu tafi kai tsaye zuwa abin ƙorafin da ya kawo ka.
To ƙorafin da ya kawo ni a nan gun ƙorafin Nazifi ne. Akwai kuɗaɗe na tiket da Nazifi ya ansa na tura mishi akan tafiya Umara da kuma tafiya USA, visa da kuma tiket da visa kuma ta tafiya Umara, kimanin miliyan 17. So bayan wannan abin ya faru, abubuwa suka taso daga baya, mutane da yawa suna kira na suna faɗi min cewa sun je airport don abin da ya fara tasowa. Deputy Commissioner of Police, ni na anshi aikin shi na tura ma Nazifi. Da ya tura ma Nazifi, Nazifi yanka wannan ticket.
Na ina?
Na'am?
Deputy Commissioner of Police na ina?
Deputy Commissioner of Police a Kaduna yake, Special Intelligence Department, Kaduna State CID.
Ina jin ka.
So akwai radda za su tafiya, ya je Abuja Airport zai hau jirgi zai tafi United States. Kuma wannan tafiyar da zai yi special assignment ne IG ya ba da zai je. Kusan su 10. Wallahi tallahi nake gaya maka, yana gani abokan tahiyaci jirgi ya tashi ya ba su. Saboda sai da ya je kan kanta embarrassment, ana duba aka ce ai ga ticket ɗin an yi refunding ɗin shi. To my greatest surprise, irin lokacin da aka yi refunding ticket ɗin nan babu wanda ya sani. Wallahi sai daga baya wadda ta haɗa ni da shi, ko in ce wadda ta ansa, akwai cousin sister ɗin shi wadda ta anshi ticket ɗin ta bani, ni kuma na tura mana, saboda a lokacin da Zifi yana ba da ticket very cheap.
Saboda harka ce wadda zaka ga ina ticket ke da sauƙi, kafin mu iya ticket, kafin mu iya bada ticket. So baya da haka abubuwa suka dinga faruwa. A lokacin shi kan shi deputy commissioner of police ɗin, a lokacin a airport ɗin ya haɗu da wasu mata kusan su bakwai. Wallahi matan nan kwanan su kusan 6 zuwa 7 a cikin airport. Sun je za su hau jirgi, amma an yi refunding ticket ɗinsu. So abin ya fara tashi daga nan, abin ya fara haɓakuwa, mutane kowa na ta kira na a waya, ticket ba ticket online, ticket ya sauka, ticket ya sauka, kaza kaza abubuwa. Duk kan munan da kuke gani gaba ɗaya ba wai mun san juna ba ne, da ta harkar wannan issue ɗin ya samu ka san juna. Different mutane suna kira na, wannan an saukan mai ticket, wannan miliyan 30, wannan miliyan 50, wannan miliyan kaza. Na ce kai, wannan abin ba zai yi ba. Daga nan na tashi na je School of Airline Studies. A lokacin duk muna cikin wannan case ɗin, saboda a sassaka mu ƙara na, a saka mu ƙara na je na duba na ga yadda ake ticket ɗin nan, na iya ticket ɗin nan. Da na tashi sai na tsunguma na ci gaba da bincike akan wannan ticket ɗin da Nazifi ke yi. A binciken da na yi sai na ga cewa yana amfani da wani kamfani, wakanow.com. A wakanow.com akwai wani tsari, saboda a lokacin na samu affiliate nasu nima, sai na fahimci yadda abin yake. Idan ticket na miliyan 5 ko ticket na miliyan 1, bari in yi example da miliyan 1. In ticket na miliyan 1, akwai wani room da suke bara na pay small. Misali, zaka tafiya next month, zaka iya ka biya wannan pay small din wanda zai iya kama maybe ₦100,000. So wannan ₦100,000 idan ka biya, za su baka ticket ɗinka. Amma fa ka sani cewa idan fa har lokacin tafiya ya baka cika musu wannan kuɗin ba, so ka tabbata za su yi refunding ticket, za su boarding ticket ɗin. Idan suka boarding ticket ɗin, ko ka je airport, airline za su ce maka wannan ticket ɗin is fake, an yi refunding ɗin shi. To haka ya dinga luring mutane. Mutum ne wanda yanzu zaka ba shi aiki, da an yi aiki da shi lafiya lau, saboda Nazifi mutum ne mai nasibi. Idan Nazifi zai samu fasinja guda 10, Nazifi zai iya samu maka fasinja guda 100. An san shi sosai, manyan mutane sun san shi sosai. Amma daga baya, lokacin da iyalan Saudi, Sudan Airline suna operating a Kano, Sudan Airline za su iya ba Nazifi ticket ɗin mutum 200, su ce gashi nan, in ya yanka ya ba su kuɗin. So mutum ne wanda ana yi da shi sosai. So daga baya mutum ne wanda idan yanzu ka fara alaka da shi, zai dinga luring ɗinka, zai dinga luring ɗinka, zai baka aiki, zai baka aiki, duk abin da ka nema gurin shi zai baka lafiya lau. Amma daga baya sai ya zo ya disappointing ɗinka. So sai na zo issue na wannan tikitan, mutane suna ta kira na. Da na je na bincike na ga to ticket ɗin ma, asalin ticket ɗin yadda aka yanka ticket ɗin, yana amfani da sunan matarsa da lambar wayar matar shi da email ɗin matar shi yake yanka ticket ɗin. Saboda haka duk ticket ɗin da aka yanka, da an yanka shi directly na tafiya email ɗin matar shi. Kaga matar shi tana da CV duk abin da ke faruwa. So da muka je muka yi, mun sa korafi da yawa wanda muna da evidences. Security agencies babu wanda ba sani ba a Kano: Commissioner of Police, AIG Zone 1, DSS, EFCC. Kai, da abin ya kai kawo muka ta EFCC. Da muka je EFCC muka ga files, files, files na Nazifi wanda aka kawo korafi sun kai kusan file guda 17 a lissafin.
Na irin wannan korafin?
Na'am?
Na irin wannan korafin?
Na irin wannan korafin, da same thing, Nazifi Sale Idris, Nazifi Sale Idris, Nazifi Sale Idris. Ban san Abdulaziz ba, gashi nan Abdulaziz, ina tunanin kamar tura mun nan bashi aka wanda ba zan iya tunawa ba. Aka ce yana da the same issue da Nazifi. Na ce Abdulaziz, da Allah ka zo mu haɗu a gidana. Ya zo gidana muka haɗu, na ce mishi kaji kaji abin da ke faruwa. Daga nan ni da shi muka kulla, muka ce mu tashi mu je mu gani kai muke faruwa, saboda mutane suna ta sa ƙara akan mu. Mutum ya baka kuɗi kai mishi aiki, kai kuma ga wanda ka ba kuɗi maka aiki. To kaga Ni Nazifi na san shi.
Kai wa ya haɗa ka da Nazifi?
Issue, ka san issue din travel and tour, za ka ga mutum na advertising online, yana advertising online kamfanin shi yana da Nazifi da kowa da kowa yana sayan a wannan ayyuka gurin shi. Sannan kuma bayan haka Nazifi, muna cikin wannan kitsin sai muka ji labarin Nazifi ya buɗe portal ɗin visa, wanda visa shi tana fita A1 visa ce, wanda in zaka buɗe portal ɗin A1 visa, yadda muke ji superiors ɗin mu suna faɗi, you have to spend over 300 million.
Sai ka kashe.
Sai ka kashe.
Sa turanci a
Sai ka kashe wannan, sai ka kashe kusan miliyan 300 sa kafin ka samu wannan license ɗin. So haka muna tafiya muka ga bizan Nazifi ta fara fita ta portal ɗin shi. To Nazifi ina ya samu wannan kuɗaɗen da zai je buɗe kamfanin biza? Duk muna cikin wannan cases ɗin.
Da kuɗaɗen ku.
To misali kenan. Banda
Nawa ne kuɗinka gaba ɗaya a hannun Nazifi?
Gaba ɗaya kuɗi na miliyan 17 ne.
Miliyan 17.
Miliyan 17 a gurin Nazifi na tikitan mutane dukkan su, kuma babu wanda na anshi kuɗin nan gani, duka suna hannun Nazifi. Akwai wanda tiket ɗin da yayi tiket ɗin Ya yanka ya bani, wanda har ne bincike akan su in na gano cewa ga yadda ake yin tiket ɗin. Akwai kuma biza da na bara tiket wanda ba a yi biza ba, ba a yi tiket ɗin ba. Akwai kuma wasu tiket da ba a yi ba ɗin, dukansu ba a yi ba, kawai ya riƙe kuɗin. So waɗannan shine ƙorafi na gwamnati. Sannan kuma akwai abubuwa da muka je muka yi ƙara, duk inda muka yi ƙara.
Bar batun inda kuka kai ƙara.
Na'am.
Tunda ba a ɗau wani mataki ba ko an ɗauka
Gaskiya haka ne. Ai ka kamar mahaifin shi gaskiya, to sincerely speaking, I will say zan faɗi wannan maganai. A mahaifin shi
Ka san wacce za ta ɓata mutum ne ko kuma ɓatanci za ka yi ga mahaifin
Ba ɓatanci zan yi da shi ba. Duk abin da za mu yi, akwai maganganu da yake faɗa mana wanda maganganun ba su yi mana daɗi. Saboda Nazifi yanzu in na mishi magana a WhatsApp zai gani, zan kira shi, za ta yi ringing, amma zai rejecting. Nazifi har shi ke faɗa mana cewa to tunda muna zuwa muna kai ƙara, mu je can hukuma ta an san mana kuɗin mu.
Ya ce maka?
Ya ce, ba ni kaɗai gaya ma ba, ga sunan dukkan su ya gaya musu.
Ka ba mana gaban ka abin magana.
To.
Sunanka?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sunana Abdulaziz Abdullahi. Ni mazaunin Kano ne. Kamar yadda Baban Mustapha ya magana da wannan magana, Baban Mustapha ta so ta zama iri ɗaya da yadda Nazifi ya ringa tsara min abubuwa. Ni na san Nazifi ne matakin farko lokacin da akwai wani ɗan uwana zai tafi Saudiya. Akwai wanda ya masa aiki daga nan Abuja, sai ya tura a Kano ya ce wanda zai masa tiket Nazifi ne. Da haka wannan ɗan uwan nawa lallai ya je gurinsa saboda za su nemi PTA. Sanadiyar alaƙar da na san Nazifi ni kenan matakin farko. To da na ga an yi wa wannan PTA an samu lafiya, sai wani aboki na shi ma yana son PTA, sai na ce to ai ga inda muka ji Bazalla ya samu PTA shi, kai ma ka zo in haɗa ka da shi ka samu. Sai ce ka san shi ne? Na ce na san dai ofis ɗin shi. To a wannan lokacin dai Allah ya aka yi mu'amalar PTA ya samu a banki. To sai ana haka Nazifi daga nan sanadin da ya samu namba ta na samu nambar shi, sai ke gaya min cewar ai yana samun biza ta Dubai, ta Saudiya, duk kuma da sauƙi, ga yanayin yadda abin yake. Ya mun talla, sai na yi tallata waɗanda nake ganin suna da ra'ayi akan abin. To a daidai wannan lokacin kowa ya ba da aiki, an yi lafiya, ba akasin da na samu da Nazifi. Aka kai har mun yi sabon duk wanda yake son aikin nan zan neme shi in bashi ɗaya biyu haka, ɗaya biyu haka. To ana cikin wannan mu'amalar Nazifi sai ya ce min, Abdulaziz, muna da tsari na promo da aka samu na tikitai masu sauƙi da kuma group na masu son umara full package mai sauƙi da za su tafi. Sai ya mun tallan wannan, ni ma sai na tallata wa mutane. To a daidai gabar ne har aka kai gabar da mutane duk suka bibbiya kuɗaɗensu, waɗanda a yanzu nake nema a gurin Nazifi ban samu ba.
Nawa ne kuɗaɗen?
Kuɗin da nake so a gurin shi yanzu ya kai 87,700,000.
Miliyan
87,700,000.
A gurin wa?
A gurin Nazifi.
Nazifi wa?
Sala Idris.
Ka ce waye ya haɗa ka da shi?
Ni sanadiyar PTA ya haɗa ni da Nazifi.
PT?
PTA.
PTA.
Akwai ɗan uwana da zai tafi Saudiya. Sai aka ce wanda yi tiket ɗin Nazifi, in je in raka wannan ɗan uwan nawa ya je masa PTA wajensa, zai kai shi banki za a yi masa PTA. Don wancan, saboda Allah, wancan shi ba shi ya kulla alaƙa ta da Nazifi ba. Ni na kulla alaƙa ta da Nazifi sanadiyar wannan PTA da aka yi, kuma na nemi PTA a gurinsa sanadin yana da namba ta. A daidai lokacin ya mun tallan yana da biza ta umara, yana da ta Dubai, kuma suna da tsarin dai tafiya ɓangaren Saudiya dai da Dubai. Ni ma na ringa tallata wa mutane. Shine alaƙa ta da shi. Na san ofis ɗinsa, ta kai har matakin da na zo ofis ɗinsa kan a samu wannan matsalar, har muka je gidansa na san gidan shi. Shine alaƙar da take tsakanina da shi. Kuma
A shafukanmu na sada zumunta akwai saƙonni da yawa na mutane. Wanda Sunusi Muhammad Yusuf ya ce, "Assalam ɗan Hajiya, barka da aiki. In za a gyara a gyara, Allah ya gyara mana, amin summa amin." Sannan Daniel Nancy ta ce, "What Ita ma abin ya bata mamaki. Sa'ad Adam ya ce miliyan 85. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bilkisu na Ala ta ce Nazifi dai sun fi biliyan ake nema. Isyaku Adam ya ce wannan Nazifi in abin da suke faɗi gaskiya ne, original 419 ne. Allah ya kyauta. Sannan Sa'ad Adam ya ce in ba don wa'innan mutanen suna da ƙarfin zuciya ba, da tuntuni sun kamu da ciwon zuciya. Allah ya kyauta, amin summa amin. Jamila Surajo ta ce don Allah ɗan Hajiya ku sa mana hotonsa mu gan shi. Wato za mu sa hoton shi in aka kai lokacin da za a sa hoton shi. Amma abin da nake so mutane su gane a nan, wannan ma bai kamata mu ɗauke shi a matsayin ƙorafi kawai ba. Wani karatu ne da mutane za su gane yadda ake damfaran al'umma. Mutum yanzu zai yi kasuwanci da kai, zai sakin maka faram-faram ku yi ɗaya, biyu, uku, sai ya kama manyan kuɗi da yake so, sannan sai ya amfani da hanyar ganin cewa yanzu ai ka riga ka saba da shi, kai mutum ne na gari, sai ya damfare ka. Sannan kuma hanya ce da za ku gane cewa akwai wasu iyaye wa'inda sun san abin da 'ya'yansu suke yi kuma su suke ɗaura su akan hanya kawai saboda abin duniya. Allah ya kyauta. Amma in aka ce guri ba babba kuma ai an samu matsala. Ku ba mu namban Nazifi. Sannan kuma duk wanda yake sauraron wannan shirin a ko'ina ne, ta kowane kafa kake kallon wannan shirin, ya kamata ka sani Nazifi Sale Idris. Sannan kamfanin shi mene sunan kamfanin kuka ce? A ba su abin magana su faɗa mana sunan kamfanin.
Sunan kamfanin NH Nazifi Dubai Travel Agency.
NH
NH Nazifi Dubai.
NH Nazifi Dubai Traveling Traveling Agency.
Agency.
NH Nazifi Dubai Traveling Agency. Baba, haka ne?
Haka ne.
Faɗa mana da bakinka.
NH Nazifi Travel Agency. Dubai Travel Agency.
To, in ba ku manta ba, a lokacin da na fara shimfiɗa a kan shirin nan na faɗa muku cewa akwai wata baiwar Allah da ta kawo ƙara kwatankwacin wannan. Nata kuɗaɗen naira miliyan 100 da wani abu ne. Kuma wannan Nazifi Sale Idris ɗin shi ɗin ne ita ma ta kawo ƙara. Yanzu ita za mu kira, saboda ya kwana biyu ba mu ji daga gare ta ba ita ma. Ai shi a bashi abin magana tare da baba suke ko?
Eh, baba ya gama magana.
Ina da sauran magana da na manta muhimmi.
To menene maganar baba?
Abin da ya dame ni shine a dangane da shi ɗana da yake kulle a yanzu, akwai wani mai suna Alhaji Abbas. Ɗan Bauchi ne. Wanda ya karɓi Mustapha ya sayi tikatai a wurinsa, ya sayarwa shi Alhaji Abbas tikatai da yawa. Wanda kuɗaɗen sun kai wajen miliyan 300 da wani abu. Wanda yanzu Alhaji Abbas bayan an yi wannan shi ma still bayan ya tafi, mutane sun zo suna ta kama shi saboda Mustapha yana can. Ya samu, ina jin a Kano nan an kama shi ya fi sau 5. A ƙaure shi, a kama shi, a kulle shi. Ya samu ya yi belin kansa ya fita, ya dawo ya same ni. Na ce masa ka yi haƙuri, ina ƙoƙari akan wannan abun. Ta yanzu Alhaji Abbas a bayan wannan, bayan an yi azumi na wannan 2024 ɗin, ya sake suna magana da Mustapha, sai ya sake hulɗa, sai ya ce to shi tunda yana son a gyara masa tikatai, akwai mutanensa da za su tafi. Dan Allah Mustapha yi wa Nazifi magana ya gyara musu tikatai. Sai Mustapha ya masa magana, sai rinka yaudarar Mustapha. Sai Alhaji Abbas ya ce ba ni dama ya san yana da numban Nazifi, ya ce in ka amince zan ci gaba da harka da Nazifi, zan tura masa wasu tikatai nawa da aka abun nan suka bashi da a gyara masa. Sai suka sake komawa hulɗa da shi Alhaji Abbas akan maganan gyaran tikatai. Wallahi ina jin Alhaji Abbas sun yi harka da ma'ana sun yi ta ya ta bashi kuɗi kuma don a gyara masa tikatai mutanen da suka fura masa wuta. Sanda ya sake karɓan kuɗaɗen shi Alhaji Abbas, kuɗaɗen suna da yawa nan ma, amma wannan ya fita layin Mustapha, Suna yi tsakanin su kenan, saboda ya ƙi ɗaukan namban Mustapha ya saurare shi. A dalilin wannan yanzu haka Alhaji Abbas bai da lafiya, yana can. Abin da yake yasa na yi wannan maganan, yanzu Alhaji Abbas inda za a buɗe Mustapha, ta iya in ya dawo bai san Alhaji Nazifi ta wancan gefen ba, Mustapha na ya sani. Shi yasa hankali na ya tashi, na kasa haƙuri, nake ta kukan, saboda na san har yanzu kes ɗin Mustapha bai ƙare ba. Ko da wannan ɗin nan an sake shi, yana da wasu wanda har yanzu still ba su kai karansa ba. Wannan shine tashin hankali na. Assalamu alaikum.
Alaikum.
In za a gyara.
A gyara.
In za a gyara.
A gyara.
Allah ya gyara mana.
Amin. Za ku jira tukunna, ita ma wannan baiwar Allah mu ba ta dama ta faɗi nata. Yanzu ita za mu kira.
Dear customer, the MTN number you have dialed is currently switched off.
To, sunanta Zainab Ibrahim Sa'ad. Zainab Ibrahim Sa'ad, wanda nambar ta ne yanzu a kashe. Wanda ya santa ko ya san yake kallon wannan shirin, sai ya gaya mata cewa muna neman ta, sannan sai ta neme mu. Amma maganan da kuke so ku yin nan da kuke ɗaga hannu, kun ga yanayi na lokaci yana tafiya, kuma gashi ko kiran shi shi ba mu yi ba. Yanzu shi za mu kira saboda shi ma mu ji daga gare shi. In za a gyara, in za a gyara, Allah ya gyara mana. Lambar shi da aka bani guda uku ne, bari mu kira ta farko wacce take 070 5, a'a, 25 95 43. Lambar Nazifi Sale kenan muke kira.
The MTN number you have dialed is currently switched off.
Wannan a kashe take. Za mu kira wata wanda take 090 30 87 81. Ta biyu kenan lambar shi da za mu kira.
Call does not exist. Please check the number and try again. Thank you.
Za mu kira lambar shi ta uku. 080 27 37 55. Lambar shi ta uku kenan za mu kira yanzu. Ta wannan ba ma ta cewa komai, yankewa kawai take. Yaushe rabon da ku yi waya da shi akan wa'innan lambobin?
Gaskiya rabon da mu yi waya da shi ya kai wajen wata 5 ko 6 fa.
Baya ɗaga wayan ne ko kuma Amma yana shiga in kun kira?
Baya ɗaga waya. Sai dai kai masa magana WhatsApp. Daga baya kenan, da duk muna yin waya da shi, amma da wannan abin ya faru sai ya zamana ba ma waya da shi. Duk wayoyinsa ya rufe. Wallahi.
Ku da kuka zo daga Kano, ku uku ko? Baba ne ya zo daga Gombe, amma kuma shi ɗan Kano ne. Wannan ƙorafin, wannan bawan Allah wanda yake kan aiki, yake son aiki, kuma yake shiri ko da wani lokaci a kawo mai aiki don ya yi, in dai ya haɗa da mugunta da zalunci. Za mu haɗa shi da wannan aikin, kuma na tabbata zai yi aiki a kai, saboda shi dan aiki yake kan kujerar da yake. Wato kakakin rundunar 'yan sanda na jihar Kano, Kiyawa. Na tabbata zai ɗau mataki a kai. Aisha Ibrahim Adam ta ce, Assalamu alaikum, assalamu alaikum, ɗan Hajiya. Idan ka shiga Instagram ko Google za ka gani Nazifi scammer ne, har an sa hotonsa, scammer ne sosai. Ibrahim Haruna ya ce, mutum mu kam kullum muna ɗaukar darussa a wannan gida, ko in ce a wannan shiri. Allah ya sa mu dace. Sa'ad Adam ya ce, ɗan Hajiya, ya kamata a kai wannan case ɗin program ɗinmu na safiya saboda mutane su gane su faɗaka da shiga cikin wannan tarkon. Allah ya saka da alkhairi. Amin summa amin. Eh tabbas Za mu yi hakan. Za mu yi hakan. Za ku kasance a nan ƙarfe 7 na safiyar gobe idan Allah ya kai mu. Da dai ba mu nemi yaddan hakan daga gurin shi babanmu ba, amma na tabbata za a yi mana in Allah ya yarda. Za mu nemi wannan alfarmar. Wannan ita ce lambar baban ko? Baban Nazifi. Duka guda biyun lambobin shi ne? Lambar baban Nazifi ita za mu kira yanzu. Bayan nan na ga mutane suna ta kiraye-kirayen waya, insha Allah za mu buɗe layin waya ba da jimawa ba. Allah ya kyauta.
Please wait, your call is being forwarded. The number you are trying to call.
Lambar ta farko kenan. Za mu kira ta biyu. Lambar shi ta biyu muke kira. Ya isa. Lambar ta biyu muke kira yanzu, ita ma gashi kaman ba ta shiga. Na kira shi SP Haruna Kiyawa, kakakin rundunar 'yan sanda na jihar Kano. Bai ɗaga ba, amma za mu sake kiran shi saboda ɗazu ban sa a kan spika jama'a sun ji ba. Bari mu sake kiran shi, shi yanzu muke kira kenan. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka da yamma.
Oga, ka kira ni muna program a Express Radio ɗazu.
To mun gode sosai yallaɓai, da Allah ku tafa mishi. Zaka da ni da kai ka yi haƙuri, mun kira ka muna tsakiyan shiri. Da ni da kai muna kai tsaye a rediyo da talabijin na shirinmu na Brekete Family Arewa da muke yi na yamma.
To ina gaisuwa.
Na'am, akwai wani ƙorafi da ya sa muka kira ka, amma kafin nan muna so ka gabatar da kanka tukunna.
To jama'a, assalamu alaikum. Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa. Jami'in hulɗa da jama'a a nan jihar Kano.
Na'am, to akwai wani ƙorafi da wasu bayan Allah suka kawo inda sun kai wajen mutum huɗu, har da wata mata ma wacce ba ta anan dai yanzu ita. Wanda wani Nazifi Sale Idris wanda yake da kamfanin NH Nazifi Dubai Traveling Agency ya damfare su wasu kuɗaɗe a yanda suka ce. Ya damfare su wasu kuɗaɗe wanda akwai Muhammad Abubakar, shi nashi kuɗin a gurin Nazifi naira miliyan 700 ne. Sai kuma akwai Muhammad Isa Rabeji wanda yake da miliyan 17. Sai kuma akwai Abdulaziz Abdullahi wanda yake da miliyan 87. Sannan kuma akwai Umar Muhammad Yahuza wanda yake da miliyan 24. Sai kuma wancan matar da ba ta tare da mu anan wanda take da miliyan 100 da wani abu. Mun kira wayar ta bai samu shiga ba, amma na tabbata ƙila kafin mu gama shirin ko kuma bayan mun gama shirin ita ma za mu neme ta.
Na wannan sun taɓa kai wa ƙara wurin jami'an tsaro ne gaba ɗayansu?
Kun taɓa kai ƙara gurin jami'an tsaro gaba ɗayan ku? Sun ce sun taɓa kaiwa dukansu.
Akwai wurin sun kai wurin 'yan sanda?
Kun kai wurin 'yan sanda?
Eh, mun kai Bompai, mun kai Zone 1.
Sun kai Bompai kuma sun kai Zone 1.
Aya aka lokacin da suka zo Bompai, aya aka tsaya? An samo shi ne ko ya ake ciki lokacin?
Lokacin da kuka je Bompai ya aka tsaya, an samo shi ne ko kuma ya ake ciki?
Ba a samo shi ba.
Ba a samo shi ba.
Mutumin a ina yake?
A Kano yake, gidansa inda yake Tudun Murtala.
Yana Kano ne a Tudun Murtala.
Ofis ɗinsa Ibrahim Taiwo Road.
Ofis ɗinsa kuma, ka ce ofis ɗinsa
Ibrahim Taiwo Road.
A wani wurin suka bashi kuɗin?
A wani guri kuka bashi kuɗin?
Mu dai mun san ofis ɗinsa da ke Ibrahim Taiwo Road, Gadangami Plaza.
A wani guri kai ka bashi kuɗinka?
Transfer ne mai to account ɗinsa.
A ina?
Daga account ɗina.
Transfer shi wannan mutumin na farko mai suna Umar Muhammad Yahuza transfer ya mai zuwa account ɗin shi.
Umar Muhammad Yahuza.
Shi dan wanne ina ne Malam Umar, dan ina ne shi?
Ni dan Kano ne.
Shi ɗan Kano ne.
To yanzu shawarar da zan bayar, lokacin da suka je gurin 'yan sanda.
Na'am.
A ya aka tsaya, wani 'yan sanda, wani bayani 'yan sanda suka yi musu game da binciken?
Lokacin da kuka je wurin 'yan sanda, wani bayani aka yi muku?
Suna mana bayani ne akan ana neman sa, to amma dai kullum dai muna zuwa, muna zuwa, muna dawowa, ba mu ga wani canji ba a gurin kwata-kwata.
Kullum akan ana neman sa ake, har yanzu babu wani canji ko kuma wani bayani.
Akwai
Amma to su din suna ganin sa yana gari ko sun ji labari an ce baya gari, kamar su wayanda suka zo nan din?
Sa mun yi korafi farko, korafin da muka fara yi wanda DC, wani DC ne ya tura mu gurin ACP SIP, sorry, da OCSIP. Muka je muka shigar da korafin, to kuma ana ta neman shi ba gan shi ba. Sannan ma ƙara lodging complaint gurin commissioner of police, shi ma ya tura case ɗin, aka ƙara gaya mai cewa yana nan SIB. Sannan kuma mun je mun kai korafin shi ma zone 1. Da muka kai korafin zone 1, har aka kama ɗaya daga cikin shi, sakataren shi. Da aka kama sakataren shi kuma baban shi, baban Nazifi, ya zo ya yi belin shi, ko kuma in ce maka aka tafi da shi da matan muka shiga da ƙwarai, saboda hada matan shi, matan Nazifi ɗin. To amma kuma daga ƙarshe dai kitsin haka ya zo ya lalace, saboda shi kan shi Usman ɗin, sakataren shi, da har an kamar an tura shi gidan yari. To amma kuma kawai muka ji labarin cewa ya fito gidan yari, an ba da belin shi, amma bai cike condition na beli ba, amma kuma an sake shi, alƙalin ya sake shi.
A kotu kenan?
A kotu.
To oga dan hajiya, zan ba da shawara.
To yallaɓai.
Tunda duga su kuma tunda case ɗin an yi shi a nan Bompai, ana neman mutumin nan, kamar alamun mutumin nan da yadda aka gudu waye, da yadda aka gudu.
Shi yasa muka ce za mu haɗa shi da mutum mai aiki kuma mai son aiki, wanda yake kan aiki kuma ya riƙe kujeran shi saboda aikin da yake yi, wato SP Haruna Kiyawa.
Sannan sa akwai
Yanzu a ba su namba na, kuma sai ka turo min namban su. A samu wakili guda ɗaya sai a bashi namba na. Yanzu su ɗin sai ka turo min namban su, sai na kira su, sai mu ba su lokacin da ya kamata su zo, sai mu bibiyi case ɗinsu a police station da kotu. In case ɗin ya riga ya koma kotu, wanda ya rage a police station ko in ce a nan headquarter 'yan sandan, Allah da za a yi binciken da ya kamata da yardar Allah. Sannan kuma wanda ya hada da kotu, akwai PPRO na kotu, PRO na kotu, wato Baba Jibo, sai da kira shi da sanar da shi dan su je su same shi domin bibiyar yadda aka yi aka saki wancan da kuma akan wannan matakai ne yasa aka sake shi.
Allah ya saka da alkhairi. To kun ji fa, wanda aka sake shi ma sai an yi bincike an gano me yasa aka sake shi kuma wani dalili ne ma yasa aka sake shi. Allah ya saka maka da alkhairi.
To ga mun gode, Allah saka da alkhairi. Ina jiran na karfa ka manta ka turo numban fa, kar su ki zuwa.
Ina sauke waya yanzu zan turo maka da nambar ɗayan su.
To mun gode.
To mu ma mun gode sosai. Da Allah ka gabatar da kanka kafin ka wuce.
Kamar yadda na gabatar da kaina, suna na SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sandan jihar Kano.
To shikenan, yanzu sai kai mana taken mu guda uku saboda duka al'umman Kano su san cewa ya kamata a gyara.
To in za a gyara.
A gyara.
In za a gyara.
A gyara. Allah ya gyara mana. To mun gode sosai.
Sa akwai wani ɗan ƙarin bayani kaɗan wanda Nazifi ba Nazifi kaɗai yake amfani da shi ba, yana da sunaye da yawa.
To.
Akwai, ina da kwafi na international passport ɗin shi na Niger.
Shi ɗan Niger ne?
Ɗan Najeriya ne. Sannan baya da haka Nazifi akwai
Kana da hoton international passport ɗin?
Eh, gashi nan akwai shi. Sannan baya da haka akwai
Anti Samira, a karɓan mana.
Akwai group da muka buɗe na WhatsApp, kusan we are more than hundreds mutumin, kusan mun kai mun fi mutum 100 wanda muka buɗe wannan WhatsApp group.
Ka daina sa turanci.
To wajen mun fi ƙarfin mutum 100, saboda kowa na ta turawa, suna magana cewa yana da international passport na Chadi, yana da na Ghana, yana da na Cote d'Ivoire, yana da na Niger. So sai muka ƙoƙari a kan binciken da muka dinga yi har muka samu wannan international copy na international passport na Niger. Yana amfani da wani suna Bukar ne, ya sunan Umar Sanda. Yana amfani da Umar Sanda, wanda copy ɗin international passport ɗin gashi nan za a iya ganin shi a nan gurin.
Ɗan Najeriya.
Ɗan Najeriya ne.
A'a.
Eh, duk wannan in aka je.
Sosai, ba ɗan ƙarami ba. Allah ya kyauta. In za a gyara.
A gyara.
Masu kallon mu da saurare, a daidai wannan lokaci za mu buɗe layin waya domin kuma ku shigo ku tofa naku albarkacin bakin da kuma